2,178. Tuwanin kuwa, 'yan bindiga sun kai hari shedikwatar 'yan sanda ta ƙaramar hukumar Olu a jihar Imo. Harin wanda aka kai a cikin daren Alhamis ya yi sanadiyar mutuwar mutum huɗu, ciki har da wani ɗan sanda da maharan guda uku. Yayin da wani sashi na rundunar ya ƙone, motoci da aka ajiye a wajen ofishin sun tsira daga harin. Mai magana da yawon na 'yan sanda a jihar, Mike Abatam, wanda ya tabbatar da faruwa lamarin, ya ce 'yan sandan da suke bakin aiki sun yi fito na fito da maharan, inda suka yi nasarar, wato suka yi musayar wuta tare da hallaka uku daga cikinsu, sauran kuma suka gudu da harbin bindiga. Rundunar 'yan sanda, rundunar sojojin Najeriya ta ce ƙarin 'yan tada ƙayar baya na arewa maso gabas da 'yan ISWAP da ke yammacin Afirka suna ci gaba da miƙa wuya ga dakarun Operation Haɗin Kai a jihar Borno. A cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, ya fitar, ya ce sojojin sun ci gaba da lugudan bama-bamai ta sama da manyan bindigogi a wuraren da 'yan ta'adda suke ɓuya a dajin Sambisa da ke kewayenta. Ya kuma ƙara da cewa 'yan ta'adda 56 ne da iyalansu suka ajiye makamai, kuma mayaƙan maza 18 na ƙungiyoyin 'yan ta'addan tare da iyalansu da suka hada da manyan mata guda 18 da yara guda 19 a ranar Laraba suka miƙa wuya ga sojojin. Sanarwa mai taken Operation Haɗin Kai ta ce har ila yau wasu 'yan ta'adda sun miƙa wuya yayin da sojoji ke ƙara kai hare-hare a sassan arewa maso gabas. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana kaduwarsa kan rasuwar tsohon gwamnan Kano zamanin mulkin sojoji, Kanal Dominic Onyema, wanda ya riga mu gidan gaskiya a jiya Alhamis. Ganduje ya ce lokacin da yake shugaban soja na jihar Kano, Kanal Dominic Onyema ya kawo ci gaba a jihar nan. A cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Abba Anwar ya fitar, gwamna Ganduje ya ƙara da cewa Onyema ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ciyar da jihar nan gaba ta ɓangarori daban-daban. Ha kuma Ganduje ya ce a matsayinsa na kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri a ƙarƙashin Onyema, ya san yadda yake da kishin ƙasa, saboda haka an yi rashin ɗan ƙasa mai kishin ƙasa. Gwamna Ganduje ya nemi iyalan marigayin da su yi koyi da kyawawan halayen mahaifinsu, wanda ya jajirce wajen ci gaban ƙasa kuma jagora mai kishin ƙasa. Ƙananan 'yan kasuwa a babbar kasuwar Bauchi sun gudanar da zanga-zanga na adawa da sanarwar da gwamnatin jihar Bauchi ta ba su cewa su ƙauracewa wuraren sana'arsu saboda cunkoson ababen hawa akan hanyoyin da ke kusa da kasuwar. Idan za a iya tunawa, wani ɓangare na ƙoƙarin sauƙaƙa zirga-zirgar ababen hawa a cikin garin Bauchin Yakubu, babban birnin jihar, gwamnatin jihar a watanni 3 da suka gabata ta keɓe fulotai a kasuwar Muda Lawal da cikin garin Bauchi, inda aka buƙaci 'yan kasuwar su koma can. 'Yan kasuwar masu zanga-zangar da suka mamaye cibiyar 'yan jaridu ta ƙasa NUJ a Bauchi sun koka da cewa sanarwar watanni 3 da aka ba su ta yi kaɗan, kuma sun yi kira ga gwamnati da ta ƙara wa'adin. A cewar jagorar haɗakar ƙananan 'yan kasuwar, Alhaji Muazu Ciroma, 'yan kasuwar da abin ya shafa ba su da ikon gina sabbin shaguna a sabon wurin a cikin wa'adin da aka ƙayyade musu. Tuwanin kuwa, wata kotun majistare a birnin Yola na jihar Adamawa ta tsare Aminu 'Yar Aduwa, ɗan shekaru 36, da marigayi tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua, a gidan gyaran hali bisa zarginsa da yin sanadin mutuwar mutum huɗu, inda wasu biyu da suka jikata a wani hatsarin mota da ya afka a Yola. An dai gurfanar da Yar'adua, ɗalibin jami'ar Amurka da ke Yola, a gaban kotu saboda hatsarin motar da ya ritsa da mutane shida a ranar 23 ga watan Yuli na shekarar da muke ciki, inda huɗu suka mutu, suka biyu kuwa suka raunata, kamar yadda mai gabatar da kara Zaka Musa ya faɗawa kotu. Musa ya shaida wa kotun cewa dangin marigaya Aisha Umar da Suleiman Abubakar da kuma Jummai Abubakar sun nemi a biya su diyyar naira miliyan 15, amma Yar'adua ya musa ta aikata laifin. Karyata hakan ya sa mai gabatar da kara ya roƙi a ɗage zaman domin ba shi damar yin kwafin kundin bayanan ƙarar. Alƙaliyar kotun Jummai Ibrahim ta amince da buƙatar, inda ta daga sauraron ƙarar zuwa ranar 19 ga watan Agusta domin ci gaba da shari'ar, sannan ta bayar da umarni a tsare 'Yar Aduwa a gidan gyaran hali. Tuwanin kuwa, kotun ƙoli ta naɗa Hajjo Sarki Bello a matsayin sabuwar babban magatakarda biyo bayan cikar lokacin ritayar Hadiza Mustapha a ƙarshen makon nan. Inda hukumar kula da ma'aikatan shari'a ta amince da naɗin sabuwar magatakardar. Hajjo Bello za ta mai gurbin Hajiya Hadiza Uwani Mustapha, wanda wa'adinta zai ƙare a ranar Lahadin da muke ciki. Fadar masarautar Zango da ke yankin Ashanti a ƙasar Ghana ta nesanta kanta daga wasu rahotannin da ake yadawa cewa ta naɗa wani Malam Abubakar Mai Raƙumi da ke jihar Kano a matsayin galadiman masarautar.
Cikin wani saƙon murya na musanta jita-jitar naɗin shamakin Kumasi, Alhaji Shu'aibu Suleiman MB ya faɗa wa Arewa Rediyo cewa mai martaba sarkin zango Alhaji Umar Faruk ba shi da masaniya akan naɗin.
Babu wani wanda ya zo masarautar Kumasi Ghana ya nemi kujera ta Galadima. Shi yasa kamar yacce mutane suka ji a kafofin yada labarai, mu ma haka muka ji. Kuma muna nisanta kanmu da irin wasu maganganu haka da bamu san asalinsa ba, bamu san tushensa ba. Dangane da haka, masarautar ƙasar Kumashi baki ɗaya ta sanarwa hukumomi da ya kamata su duba lamarin nan. Jami'an tsaro sun shigo cikin lamari suna bincike, saboda duk wani abin da zai biyo baya jami'an tsaro an sanar da su. Gwamnati tana sane da wannan magana kuma tana bincike a kansa yacce aka yi magana irin wannan ta fita.
To daga nan sai ya yi kira ga al'umma da su yi watsi da wata sanarwa da ke karaɗe wasu gidajen rediyo a jihar Kano wanda mai raƙumi ya ɗauki nauyi. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku da shafukan na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp akan lambar waya 0700931931931. To daga ƙasashen ƙetare, an kwantar da tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma a gadon asibiti mako guda kafin a gurfanar da shi a gaban kotu kan cin hanci da rashawa. A cewar ma'aikatan gyaran hali, an dai kwantar da Zuma a safiyar yau ne domin duba lafiyarsa. Zuma mai shekaru 79 an shirya gudanar da shari'arsa ne a ranar 10 ga wannan watan kan zarginsa da cin hanci da rashawa da aka daɗe ana tuhumarsa a watan da ya gabata. A watan da ya gabata ne aka yanke masa hukuncin zaman gidan gyaran hali na watanni 15 na ƙin yin biyayya ga gayyatar da kotu ta yi masa game da binciken cin hanci da ake yi masa ƙarƙashin shugabancinsa a shekarar 2009 zuwa da 19. Zaman zai haɗar da neman a soke wasu tuhume-tuhume guda 16 da ake yi masa masu alaƙa da almundahana game da kuɗin sayan jiragen yaƙi a shekarar 1999 a lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasar. An dai ɗage ci gaba da sauraron wannan ƙara sakamakon rashin lafiyar nasa. To nan kuwa, an kori ma'aikatar guda uku na kafar yada labarai na CNN saboda karya tsarin coronavirus na cibiyar ta hanyar shigowa ofishin ba tare da yin allurar rigakafi ba. A cikin wasikar cikin gida da aka aika wa ma'aikata a ranar Alhamis kafofin watsa labarai na Amurka, inda shugaban CNN Jeff Zucker ya jaddada cewa ƙungiyar tana da manufar ɗaukar mataki akan wani lamari, sai dai ba a bayyana sunayen ma'aikatan da aka kora ba ko kuma wuraren da suke gudanar da ayyukansu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar kula da albarkatun man fetur na ƙasa ta ce tana wani aiki da take fatan zuwa watan Disamba za a tattara bayanan ɗaukacin gidajen mai guda 33,000 a Najeriya a cikin wani tsarin da aka bijiro da shi na sanya idanu da bibiya domin daƙile fasa ƙaurin mai da kuma sauran ayyukan da ba sa bisa ka'ida a ɓangaren albarkatun mai. Shugaban hukumar DPR Sarki Auwalu shine ya bayyana haka a Lagos yayin taron masu ruwa da tsaki tare da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da haɗin gwiwa da hukumar kula da farashin albarkatun man fetur da dai sauransu. Ya ce kimanin gidajen mai guda 6,700 sun riga sun yi rajista a cikin tsarin, kuma ana sa ido akan ayyukansu na yau da kullum. Inda ya kara da cewa tsarin yana bin diddigin zirga-zirgar albarkatun mai daga depo zuwa wuraren sayarwa.
Ga labaran nishadantarwa.
Mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood Muhammad Adam Tudun Murtala, wanda aka fi sani da Yahaya Muhammad, ya ce za su fara ɗaukar shirinsu mai dogon zango mai suna Igiyar Ruwa a farkon watan Satumba mai zuwa na shekarar 2021. Muhammad ya bayyana haka ne a shafinsa na sada zumunta na Instagram, inda ya kara da cewa shirin yana ɗauke da sako mai girman gaske, domin kuwa yana kunshe da soyayya mai ban tausayi da ratsa zuciyar duk wanda ya kalla.
Za ku saurari labarin wasanni.
To daga fagen wasanni, hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta mayar da martani kan ficewar Lionel Messi daga tawagar 'yan wasan Barcelona, inda ta ce abin da dan wasan na Argentina ya yi wa ƙungiyar ta La Liga abin taɓa zuciya ne. Barcelona ta sanar da ficewar Messi daga tawagar ta ranar Alhamis bayan ɓangarorin guda biyu sun amince da sanya hannu kan sabon kwantiraji. Sai dai dan wasan mai shekaru 34 wanda ya zira kwallaye 672 a wasanni 778 da ya buga Barcelona bai iya sanya hannu kan sabuwar yarjejeniyar ba saboda dokokin La Liga. Sanarwa shafin intanet ta ɗora laifin cikas na kuɗi da tsare-tsare a matsayin babban dalilin tafiyar Messi.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To sashen masana ne a daren yau idan Allah ya kai mu, Kabo da ke nan Kano, sai Makurdi a jihar Benue da kuma Dutse a can jihar Jigawa, sai Yola da ke jihar Adamawa. Duk za su kasance akan yanayin washewar sararin samaniya kan ma'aunin Celsius 23 da kuma 25. Idan muka leƙa kudancin ƙasar na Owerri da ke jihar Imo da kuma Ado Ekiti a can jihar Ekiti, sai Kalaba a can jihar Cross River zai kasance akan yanayin gajimare kan ma'aunin Celsius 22 da kuma 24. Idan muka bar ƙasa Najeriya kuwa, Mogadishu da ke ƙasar Somaliya da kuma Bamako a can ƙasar Mali duk za su kasance akan yanayin gajimare kan ma'aunin Celsius 25 da kuma 26. To da haka ne muka zo ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanunsu. Kuta tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida ya ɗora alhakin matsalolin zamantakewa da tattalin arziki kan rashin shugabancin Najeriya da ke fuskanta a nan Najeriya. Likitoci masu neman ƙwarewa sun gindaya sharuɗa ga gwamnatin tarayya kafin janye yajin aikinsu. Kun ji cewa an halaka mutum huɗu sanadiyar wani hari da 'yan bindiga suka kai shedikwatar 'yan sanda a jihar Imo. Daga ƙetare kuwa, kun ji cewa an kwantar da tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Zuma asibitin kwanaki gabanin zaman shari'ar zarginsa da almundahana. To karin magana mu a yau Juma'a na cewa ba duniya bace labari, abin cikinta ne labari. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1, sai Fidelia Oguncha da ta tattara labaran, sai Maryam Mustapha Dodo da Nura Haruna Muri da suka fassara. Abba Dauda Abba ya sada da kuni da na karanta, Jamila Siyoji Adam nake cewa huta lafiya.